Samun ƙarin ɗakuna zai ba mu damar samar ma gwamnati kuɗaɗen shiga masu yawa, in ji manajan motal na Malumfashi. Manajan motal na Malumfashi, Alhaji Usman Adamu Abukur, ya faɗi haka ne a ranar Alhamis 14 ga watan 12 na shekarar 2023, yayin da Janaral Manajan Hukumar Kula da Masaukin Baƙi mallakin gwamnatin jihar Katsina, Honorable Sani Aminu Ɗangamau, ya ziyarci wajen masaukin baƙin da ke Malumfashi. A cikin rangadin da yake yi na duba masaukin baƙi mallakin gwamnatin jihar Katsina da ke faɗin jihar domin duba halin da suke ciki, Alhaji Usman Abukur ya ci gaba da cewa.
Alhamdulillah, muna matuƙar godiya ga Allah Subhanahu Ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci wanda ainihin sabon general manager namu ya kawo mana ziyara. Lalle al'amarin ya yi mana daɗi ƙwarai da gaske, kuma alhamdulillahi mun zagaya gwargwadon iko tare da ainihin mai girma general manager, ya duba kuma mun yi bayani, kuma ya saurari koke-kokenmu da wuraren da ainihin muke buƙatar tallafi da taimako. Kuma insha Allah Ta'ala mai girma general manager ya alƙawari insha Allah zai forwarding ainihin abin to the government in Allah ya so ya yarda. Kuma muna da yaƙini insha Allah Ta'ala duka koke-kokenmu da yadda Allah da Subhanahu Ta'ala insha Allah za a share mana. Muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske akan ainihin wannan ziyara ainihin tashi da ta ainihin management staff. So kuma sannan daga cikin ma abin da muka tattauna akwai ainihin bayani na ƙara ainihin ɗakuna wanda ainihin mun yi shi tare da shi, mun zagaya mun ga insha Allah kuma akwai ainihin space, akwai wurare ɗakunan sun yi kaɗan, kusan ɗakunan duka guda 18. So ga yadda aka samu wani occasion ko wani biki ko wasu abubuwa, to za ka samu cewa lokaci guda sai ka sun ƙare haka. Sannan kuma idan akwai wani irin seminars ko wani meeting ko wani abu abin nan haka, so za ga duk abin da ya kai hosting, duk abin da ya kai irin daga 50 to above, ba mu iya hosting ɗin shi. So da za ga mun je ciki aiki, so da aikin ya wuce ainihin mutum 20 sai ka ce amma da baka accommodation, saboda duka akwai shirin mutum 18 ne. So in Allah ya da muna da yaƙinin insha Allah da girma general manager zai mika kokenmu in Allah da zuwa gwamnati da Allah. Kuma insha Allah muna ba da goyon baya 100% a bisa ainihin tafiyar gwamnati da kuma ainihin tallafi da taimako da kuma jajircewa take a kowane irin fanni. So muna matuƙar godiya ga Allah sosai. Sannan muna godiya ga ainihin mai girma gwamna na Katsina da ya kawo mana ainihin shi wannan general manager mai ƙoƙari, in Allah ya so ya yarda, jajirtacce, kuma ainihin wanda yake ainihin mai sakin jiki da mu, wanda yake ya tsaya mun tattauna da shi, mun saki jiki, ya mun mashi duka bayanin koke mu. So in Allah ya so ya yarda muna da yaƙinin cewa insha Allah za mu samu ci gaba 100% in Allah ya yarda. Ko mu ma da mu da ma'aikatan mu baki ɗaya muna da assurance, mun ba shi tabbacin cewa in Allah ya yarda za mu taimaka kuma za mu jajirce 100% insha Allah ta yadda za a samu nasara ta kowane insha Allah. Yaƙinin mu shine in Allah da idan dai har gwamnati ta ƙara ɗakuna a wannan wurin, don Allah da gwamnati za ta sha mamaki akan rubutun da zai dinga shigowa. Saboda ko yanzu currently za ga cewa gwargwadon 'yan ɗakunan da gare mu, duk target da aka ba mu muna kai target a budget. Za ga cewa muna kai target, muna kai target limit. So the only saboda ƙarancin ɗakuna da kuma yawan expire ta ma'aikata da kuma current situation, wannan abubuwa su ne. Amma za ga cewa alhamdulillah duk da haka ana ta yadda abubuwa peacefully, albashin ma'aikata, sabe da komai da komai. So muna da yaƙinin cewa in Allah ya so ya yarda idan dai har gwamnati ta ƙara ɗakuna, in Allah ta ƙara wani sashi na ainihin ƙara shigo kuɗi da ainihin boosting ɗin revenue.
Daga ƙarshe ya nuna farin cikinsa akan ziyarar Janaral Manajan, kuma ya yi fatan ziyarar za ta zama silar kawo masu ƙarshen matsalolin da suke fuskanta. Sauran wuraren da Janaral Manajan ya ziyarta sun haɗa da Dutsen Ma da Funtuwa. A ƙaramar hukumar Funtuwa, manajan motal na Funtuwa, Alhaji Lawal Mu'azu, ya tarbi tawagar Janaral Manajan, ya kuma zagaya da shi ya gane ma idanunsa halin da wurin yake ciki. Da yake bayyana matsalolin da suke fuskanta, manajan motal na Funtuwa, Alhaji Lawal Mu'azu, ya ce.
Fatanmu Allah ya taimake shi, ya ba shi iko ya ɗan gyaggyara mana matsalolin da suka dame mu. Matsaloli a gaskiyar lamari sai dai mu ɗan ba da wasu daga cikinsu. Tunda na farko ɗakunan nan namu suna buƙatar gyara. In lokacin damana ya yi, ruwa suke yi.
Suna ruwa. Sannan yawancin furnitures ɗin, kujeru, su ma suna buƙatar a ɗan gyaggyara su. Sannan matsalar cikin gida kamar bangon can, shi ma muna buƙatar mai girma general manager ya duba a gyara shi da sauri saboda a inganta tsaro a wannan motel. Tun 2011, tun 2011 har yanzu ba a yi ba. Kusan duk sauran wuraren nan an ɗan yi masu gyare-gyare, amma mu tun 2011 ba a yi gyaran nan.
To, maganar karɓar baƙi wa?
Baƙi, alhamdulillahi, cikin hakan ɗin dai mun samu dai da taimakon Allah muna ɗan samu bakin gwargwado. Tunda duk yawanci albashi da sauran abubuwa duk muna biya, har ma 'yan gyare-gyare. Tunda da lokacin da muka zo, duk yawancin ƙofofin nan abin nan ne, na abun nan na China ɗin nan ne. To amma ni lokacin da na zo duk na bi na cancanza su ɗaya bayan ɗaya. Kusan yanzu duk mun sa ko'ina. Domin me? Domin mu inganta security a wurin.
Daga ƙarshe ya nuna farin cikinsa a kan ziyarar Janaral Manajan, ya kuma yi fatan ziyarar za ta zama silar yin maganin matsalolinsu. Da yake jawabi ga manema labarai yayin ziyarar, Janaral Manaja Honorable Sani Aminu Ɗangamau ya bayyana cewa.
Kamar yadda kai bayanin cewa jiya ranar 13 ga watan 12 a shekara ta 2023, jiya ne lokacin da muka fara fita domin mu zagaya a duk inda waɗannan wurare suke, mu je mu gani da idanunmu, mu tabbatar da irin koke-koken da suka same mu, suka gabatar da su, mu gani da idonmu domin mu tabbatar da abin da suka gaya mu. Jiya mun fara da ƙaramar hukumar Kankiya, muka tafi Mani, muka wuce Daura, sannan muka yi ainihin na cikin gari Katsina, Katsina Motel. Duk mun dudduba su, mun ga kuma matsalolinsu. Yau kuma cikin ikon Allah 14 ga wata, muka kuma fara daga Dutsen Ma, muka shiga Funtuwa, muka zo Malumfashi. Hakikanin gaskiya mun ga abubuwa da dama kamar daga Funtuwa zuwa Malumfashi. Yanzu ga nan cikin motel na Malumfashi, wanda mun zagaya da su ko ina, duk inda ya kamata mu shiga duk mun shiga, duk mun gani da idonmu da irin abubuwan da dama shi manaja ya je gabatar mu da su a ofis, na matsalolin da suke da su da abubuwan da ke taɗe su da kuma irin inda ya kamata gwamnati ta shiga don ganin ta taimaka musu, ta ba su ƙwarin gwiwa da ta tafiyar da abubuwan yadda ya kamata. Mun zagaya kamar Malumfashi. Malumfashi gari ne babba wanda akwai abubuwa da dama wanda ake shigowa ana yi, musamman baki, wanda idan muka duba muka gani kamar yadda manaja ya faɗi, ɗaki 18 ne duka, wanda idan wani program ya shaye kamar irin ƙungiyoyi wanda ke zuwa su gabatar da wasu abubuwa nasu, su babu accommodation isasshe wanda za su iya tafiyar da wannan abubuwa. Dole suna ji suna gani sai dai mutanen su bar gurin su tafi Funtuwa domin su je su nemi guraren da za su iya samun ɗin mutanen su ba tare da sun samu matsala ba. To cikin ikon Allah ina tabbashin cewa da izinin Allah, kasancewar mai girma gwamna mutum ne wanda ko da wani lokaci ƙoƙarin shi ta ya za a iya ga cewa ya kawo abubuwa na ci gaba ga jihar Katsina nan. Aikin nan shi ya zo kuma al'umma ita ta kawo shi kuma ita ke gaban shi. Da ya gina gari, ya gina mutane, kuma ya gina dukkanin wasu abubuwa da ko bayan bashi za a alfahari da shi kuma za a ce shi ne wanda ya kawo su. So ba tare da wani kokonto ba, ina da tabbashin cewa in Allah ya so da bisa waɗannan abubuwan da muka gani za mu je mu gabatar mashi da su. Kuma da izinin Allah za a ɗauki mataki kamar yadda na tabbatar muku a nan gurin. Za a zo a ƙara ɗakunan nan insha Allah, kuma duk inda wasu matsaloli suke na gyare-gyare in Allah ya so da za a gyara su. Wannan koke naku da izinin Allah zai je ga girma gwamna, Allah ya so yadda za a ɗauki wannan matakin da izinin Allah.
Tun da farko Janaral Manajan hukumar ya fara rangadi da masaukin baƙi na Katsina, Kankiya, Mani da Daura a ranar Laraba 13 ga watan 12 na shekarar 2023. Manajan masaukin baƙi na Katsina Motel, Isa Alhassan, da manajan masaukin baƙi na Daura Motel, Injiniya Lawal, suka tarbi tawagar Janaral Manajan a wuraren nasu.
Za mu yi godiya. Me yasa za mu yi godiya? Allah ya sa mai girma gwamna duka dama ya san matsaltsalinmu, sai ya kawo matashi haziki wanda zai iya tunkaran duka wa'annan matsaltsalin kuma a samu mafita. So ita gwamnati da ta kawo shi tana da dalilin da ya sa ta kawo shi wannan wuri. Dan akwai matsaltsalu ba nan Katsina Motel ba, duka sauran unit akwai 'yan matsaltsalu jefi-jefi wanda ba a rasa ba. To yana cikin abin da mai girma gwamna ya alkawari, insha Allah wa'annan matsaltsalu za a yi ƙoƙari a magance su. Domin akwai mutane wanda su ma suna da haƙƙi a kan shi, kuma su ma suna da wakilai. To shi yasa ya ga ya kamata ya kawo matashi Wanda zai iya samu a farfado da wannan wurin. So muna godiya gare shi kuma mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi.
Ya duba ya ga wurare da suke, ya ga ɗakuna duka, mun biya dudduba komi da komi. So ya ga matsaloli, saboda a doka shi a hotel yanzu rabon da a gyara a Daura Motel tun 2015, lokacin da shugaban ƙasa Buhari ya zama shugaban ƙasa aka yi gyara, shekara 8 kenan, wanda a ƙa'ida ta hotel an daɗe maximum shekara 2 ne a gyara, ko ba a canza kuma ba a canza beddings ɗin da curtains da sauransu. So amma tun 2015 rabon da a yi gyara. So akwai wurare masu buƙatar gyare-gyare, kuma shi mai girma GM ya gani. So muna fatan gwamnatin jiha za ta yi ƙoƙari ta yi waɗannan, kuma muna da isassun hilaye wanda ya kamata a ƙara waɗansu gine-ginen ma in hali ya ba da. Muna godiya ƙwarai ga gwamnatin jihar Katsina da wannan gwamnati ta mai girma Dr. Umar Dikko Radda.
Yayin ziyarar sabon Janaral Manajan sun zagaya tare da shi a wuraren nasu, ya duba matsalolinsu, sun kuma bayyana jin daɗinsu a kan ziyarar tare da fatan ziyarar za ta zama silar magance matsalolin da wuraren nasu ke fuskanta. A cikin tawagar sabon Janaral Manajan akwai mataimakinsa Alhaji Isa Saulawa, manyan daraktocin hukumar, sai aminansa Honorable Nazifi Rabe Kurfi da mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Kusada da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan. Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.